Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani dai, kamar kullum a wannan gida, insha Allahu ba baƙin sauraron mu ba ne ba, kuma akwai baƙi waɗanda yanzu suka shigo, akwai waɗanda sun daɗe. To muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi tun daga lambar farko har izuwa lambar ƙarshe. Da fatan Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sanya mu dace, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi zahiri da baɗini, Allah ya kiyaye mu asarar addini duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, insha Allahu a wannan lokaci abin da ake buƙata jalabi, insha Allahu. To kuma in Allah so ya yarda, ga wani jalabi na sirrin Qul huwallahu ahad. Wannan sirrin jalabi sirri ne mai matuƙar amfani ga almajirai, ga 'yan kasuwa, ga duk wanda yake da buƙata Allah ya yassare mashi abin da zai hidimomin rayuwa. Wannan sirri ana yin shi bakin gwargwado yadda Allah ya hore. Idan ana yi ana sadaka, amma ana yin sadaka kaifa ma tayassara, gwargwadon abin da Allah ya hore. Alewa ce, 'yan naira goma goma ce a ba almajirai, abinci ne, abin da ya shafi nau'in sadaka, to shi za a rinƙa yi in ana wannan sirri, insha Allah kuma za a ga dacewa. Wanda duk yake so Allah ya buɗa masa kuɗi, ya ba shi kuɗi masu yawa, masu yalwa, to in Allah ya yarda ya yi ƙoƙari ya karanta wannan sirri na Qul huwallahu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad. A daidai nan, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, daidai nan shi ake so mutum ya rinƙa maimaitawa, ya yi ainihin ƙafa 11,100 da kuma guda 11. Shi ake so mutum ya yi. Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Idan mutum ya mance ya ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai ɓata sirrin ba. Amma dai an fi so a tsaya daidai Qul huwallahu ahad, Allahu samad, shi za a yi ta maimaita 11,100 da ainihin 111. Idan aka auna za a ga ɗaya, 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 kaga ɗaya guda huɗu kenan. To insha Allahu, ko kuma za ta kama ɗaya, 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 ɗaya sau biyar kenan. To in Allah da in aka yi wannan sirri haka, duk sanda ka gama a rinƙa sadaka. Sannan in lokacin nafila Allah ya sare ma, to ka rinƙa yin nafila raka'a huɗu, Fatiha da iza ja'a, Fatiha da inna anzalnahu. In Allah ya yarda, in aka yi wannan sirri tsawon sati guda, Ubangiji Allah zai buɗa ma mutum abin da zai hidimomin rayuwar shi. Ana cikin yanayi na matsatsi da tsadar rayuwa, Allah ya sauƙaƙa mana. Allah ya fitar da mu daga cikin wannan ƙangi. Allah mun tuba, Allah ka yi mana gafara, ka yafe mana, ka sanya adalci a zukatan shugabanninmu. Allah ka biya buƙatunmu na alkhairi zahiri da baɗini. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu masu Lafiya, Allah ya ƙara mu lafiya. Insha Allah, saboda ƙarancin lokaci muke taƙaitawa a nan. Masu neman ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu a wannan lamba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.